والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 19 ga watan Rabiul, watan Safar, hijira 1436, wanda ya zo daidai da sha nawa ne? 12 ga watan 12 miladiya 2014. Kamar yadda sanarwa ta gabata satin da ya wuce cewa insha Allahu ta'ala a yau za mu fara sabon littafi, Hikbatun min tarikh, ko ka ce Hukbatun min tarikh na Sheikh Usman ibn Muhammad Al-Khamis, saboda mun gama wancan littafi da muke karantawa mai suna Mukhtasar Shama'il Muhammadiyya. Da haka wannan shine darasinmu na farko a cikin wannan littafi. Wannan littafi sunan shi Hukbatun min tarikh. Hukba, kamar yadda za mu zo mu karanta a ciki, yana nufin wani yanki, wani lokaci, wata mudda min tarikh, daga cikin tarihi. Da haka sunan littafin kamar ka ce wani yanki, wani lokaci daga cikin tarihi. Ma baina wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ila maqtalil Husaini radiyallahu an, zuwa kashe Sayyidina Husain, Allah ya kara masa yarda, sanata 61 hijiriya, shekara ta 61 zuwa hijira. Da haka wannan littafi zai mana bayanin abubuwan da suka faru tun daga wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa shahadar Sayyidina Husain, Allah ya kara masa yarda. Amma a taƙaice, domin in kun lura za ku ga littafin ƙarami ne, kuma daga wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa kashe Sayyidina Hussein lokaci ne mai tsawo da ya kamata littafin ya fi wannan girma. To amma saboda a taƙaice za a yi, shi yasa kuka gan shi ƙarami kamar haka. In ka ɗauki khalifancin Sayyidina Abubakar shekara 2 da wani abu, ka ɗauki khalifancin Sayyidina Umar shekara 10, Sayyidina Usman shi ma ya yi 10, sannan Sayyidina Aliyu, sannan kuma aka zo aka sami ma'ana khalifancin Hassan na watanni 6, sannan kuma abin da ya biyo na kashe Sayyidina Hussein, Allah ya kara masa yarda, bayan khalifancin Sayyidina Muawiya. Ka fita daga nan kai. Bayan khalifancin Sayyidina Muawiya. To kun ga abin yana da faɗi da yawa. Da haka wannan littafin zai zama a taƙaice ne, ba buɗaɗawa zai yi ba, zai wayan mana da kai kamar yadda za mu gani. Mai wannan littafi sunan shi Usman, sunan baban shi Muhammad Al-Khamis. Ɗalibi ne na ilimi, ko in ce malami ne daga cikin malamai a wannan lokaci, mutumin Kuwaiti ne. Ya yi karatunsa a jami'a ta al'imam Muhammad ibn Saud al-Islamiyya a garin Saudiya. Wannan jami'a tana garin Qasim. Ya yi rubuce-rubuce da yawa. Cikakken nasabarsa shine Usman ibn Muhammad ibn Hamad ibn Abdullah ibn Salih ibn Muhammad al-Khamis al-Nasiri at-Tamimi. Ya yi karatu gurin malamai da dama. Daga cikin malaman shi akwai Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin, wanda sanannen malami ne a gurin ɗaliban ilimi. Akwai a Sheikh Abi Muhammad Nasir Humaid, akwai a Sheikh Abi Ibrahim Aliyu Yahya, akwai a Sheikh Abi Abdullah Aliyu Jumu'a rahimahullah, da Sheikh Hamud Al-Uqla rahimahullah, Da sauran malamai da ya karatu a gurinsu. Sheikh Usman Khamis yana da rubuce-rubuce. Daga cikin rubuce-rubucen shi akwai wannan da za mu karanta, Huqbatun min at-Tarikh. Yana da littafi akan Al-Mahdi. Man huwa al-Mahdi al-Muntazar? Wannan mahdin da ake jira waye shi? Wanda shi a suke jiran shi fito. Yana da littafi mai suna Siyahatun fi Kitabil Kafi. Akwai babban littafi na 'yan Shi'a, Al-Kafi, wanda shine kamar matsayin Bukhari a wajensu. To Sheikh Usman Khamis ya ɗauki wannan littafi ya kutsa cikin shi, ya fito da abubuwa da yawa a cikin shi, ta yadda zaka san ma wannan littafin ya yake, meye shi. Yana da littafi da mai suna Mata Yushriqu Nuruka Ayyuhal Muntazir. Yaushe hasken ka zai bayyana ya kai wanda ake jira? Shi ma dai akan Mahdi ne na 'yan Shi'a. Yana da Kashful Jani Muhammadu Tijani. Ya yi wa wani ɗan Shi'a da ake kira Muhammadu Tijani raddi da sunan littafinsa Kashful Jani. Sannan Sheikh Usman Al-Khamis yana da website a intanet. Da duk wanda yake son ganin laccocin shi da rubuce-rubucen shi da abubuwan da suka shafe shi, koma website ɗin shi mai suna almanhaj.net. Almanhaj, almanhaj.net, shine sunan mawkiyinsa a cikin intanet, almanhaj.net. In ka shiga za ga laccocin shi da abin da ya kama da wannan. Ya yi tattaunawa da 'yan Shi'a a gurare da dama. Munazara, abin da muke cewa muqabala. Munazara, tattaunawa ta ilimi da 'yan Shi'a. Akwai munazarar da aka yi a tasha Al-Mustaqilla a shekara ta 2003, 2003, tsakanin malaman sunna da malaman Shi'a, wadda tasha Al-Mustaqilla da take London ta yada ta kai tsaye. An ɗauki wajen kwana 20 da wani abu ana yin ta a cikin watan Ramadan. Tana na a cikin YouTube, duk wanda yake so ya shiga zai iya downloading ɗinta, halaka 20 da wani abu. Za ga yadda aka fafata da su akan abin da ya shafi aƙidunsu. Sannan har yau da akwai wata munazara da aka yi da shi akan Ja'far Sadiq. Waye Ja'far Sadiq? Wanda 'yan Shi'a suke cewa shine limamin su na shida. Ja'far Sadiq babban malami ne, ya karantar da wasu daga cikin malaman a'immatul mazahib da arba, ya karantar da wasu daga cikin malaman mazhabobin nan guda huɗu. In ban manta ba, kamar Imamu Malik da waninsa suna cikin almajiran shi, shi Sheikh Ja'far Sadiq, wanda shi suke cewa shine imamin su na shida. To Sheikh Usman Al-Khamis ya tattauna da su akan waye Ja'far Sadiq, kuma yaya aqidarsa take, meye maganganun shi, daidai ne da na Shi'a ko kuma faɗi ne dai. Sannan akwai raddoji da yawa da yayi. Yana da kaset da yayi raddi ga 'yan Shi'a da yawa, wanda za su yi wasu abubuwa da za su faɗi maganganun da ba su dace ba, shi kuma ya musu raddi. Sannan yana da munazara da ya da wani ɗan Shi'a da ake kira Isamul Imad. Sun yi munazara da shi. Sannan yana da kansuka da laccoci da yawa a YouTube kaɗai. Za ka samu abin da bai gaza 1,500 ba tsakanin sauti da bidiyo. Malami ne yana nan da ran shi, da limami ne na masallaci kamar yadda suka rubuta a tarjama shi, kuma yana kula da wata makaranta mai suna Madrasatu Warasatul Anbiya a Kuwait. Yana karantarwa a wurare da dama, akalla a sati yana da darasi 16 a aƙida da mustalahu da tauhidi da tafsiri da hadisi. Kuma yana cikin malamai da a wannan zamani suke da ilmami, suke da kulawa, suke da damuwa, suke da bibiyar littattafan 'yan Shi'a da ya musu raddi da kuma tattauna abin da ya shafe su. Wannan a taƙaice kenan wannan malami. A yau ina so mu karanta muqaddimar littafin, in zai mu karance ta gaba ɗaya tun da gabatarwa ce. Kuma za mu ga alhamdulillah littafin yana da wasali, zai mana sauƙin karantawa. Abinda ake so ga ɗalibin ilimi, idan ka zo gurin karatu ka zo da biranka ko fensirinka, duk lokacin da ka ji an fassara wani guri ko wata kalma da baka sani ba, sai ka koma gefe ka rubuta ma'anar abin a gefe. Sai zama duk lokacin da ka zo kana karantawa ba zai wahala kai ba. Bismillahir rahmanir rahim. Muqaddimatul musannif, gabatarwa mai littafi shine al-musannif. Innal hamdalillah, Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ɗan gaba da muka karanta sananniya ce daga cikin huɗubar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake buɗe bayanai da ita ko yake buɗe al'amura da ita, kamar yadda ya zo cikin hadisai cikin Sahihi Muslim da sauran littafan hadisi. Ta zo riwaya daban-daban. Sheikh Albani ya tattara hadisan, yayi littafi mai suna Khutbatul Haja. Littafi ne ƙarami, ya tattara waɗannan riwayoyi din. Mala ya ce amma ba'd, bayan haka, fa inna asdaqal hadisi kitabullah azza wa jalla. Mafi gaskiyar zance shine littafin Allah mai girma da buwaya. Wa khairal hadiyi, mafi alkhairin shari'a, hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura kirkirarrun su, abubuwan da aka kirkiro. Wa kullu muhdathatin bid'a, dukkan wani abin da aka kirkiro a cikin addini bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalala, dukkan kuma bid'a bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, dukkan kuma bata tana cikin wuta, ma'ana mabocin bata yana cikin wuta. Wannan ma wani yanki ne na abin da manzo Allah yake faɗa yayin huɗuba. Ya zo a cikin Sahih Muslim a hadisin Jabir ibn Abdullah. Manzo Allah yakan yawan maimaita faɗin waɗannan kalmomi. Summa amma ba'd, mala ya ce fa inni kuntu uqaddimu rijlan wa uakhiru ukhra indama khatara fi bali an aktuba fi hadha al-mawdu'. Mala ya ce ni na kasance, fa inni kuntu uqaddimu rijlan, na kasance ina mika kafata, wa uakhiru ukhra, kuma wani sa'in da ita baya, in mika ɗaya in dawo da ɗayar baya. Inda ma khatara fi bali, yayin da ya darsu cikin kwakwalwata, an aktuba fi hadha al-mawdu', in yi rubutu akan wannan mawdu'in. Yace na yi ta kai kawo, shine ma'anar ina mika kafa in dawo da ita, ina kai kawo kai in yi rubutu akan wannan topic din, in yi rubutu akan wannan mas'ala din, in yi rubutu akan abin da ya shafi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa kashe Sayyidina Husaini. Yayi ta kai kawo dan me? Wa zalika li kasrati man khada fihi ahyanan bi haqqin wa ghaliban bi batilin. Yace dalili kuwa saboda yawan wanda ya kutsa cikin wannan maudu'i, ahyanan wani lokaci bi haqqin, da gaskiya. Ma'ana an samu da yawa sun kutsa cikin wannan maudu'i, sun yi rubuce-rubuce da gaskiya, wa ghaliban bi batil, amma mafi yawanci kuma an yi da banda. Ma'ana an yi rubuce-rubuce da yawa akan wannan mas'ala din. Wala shakka annahu min al-mawdu'at al-hayya. Mala ya ce wanda yana cikin mawdu'ai wanda suke rayayyu, ba su mutuwa, topic ne da yake rayayye. Wa in kana madha alaihi waqtun tawil, duk da lokaci mai tsawo ya wuce. Kun san za ku zama shaida ga malam. Yanzu zaman da muke yi, wasu na nan suna tattaki zuwa Zaria da sunan tina da sunan raya 40 na kashe Sayyidina Husaini. Kaga topic ne rayayye kenan, ba ba ne da yake matacce, domin duk shekara ana raya shi, ana kuma tono shi, ana faɗar abubuwa na gaskiya da ƙarya a ciki. Walakinahu hayyun fi nufusina, malai ce rayayye ne a cikin zukatanmu. Ikbaran lidhalika aljil an-nabawi al-farid, dan girmama waɗannan jama'a, aljil su ne aljama'a, dan girmama waɗannan jama'a din, wannan tsare ku din masu girma wanda suke alfarid, wanda babu irinsu, wanda suke su kaɗai ne, ma'ana sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tilkal kaukaba, da waɗannan jama'a al'azima masu girma, min al-mustafain al-akhyar, wanda suke zababbu, waɗanda Allah ya zaɓo su, ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan girmama waɗannan sahabbai da darajar su da kimar su, sai ya sanya wannan topic din har yanzu yana nan a cikin zukatanmu, domin ba za mu ji daɗi ba mu ji yadda wasu ke zagin su, ba za mu ji daɗi ba yadda wasu ke kafirta su, ba za mu ji daɗi ba yadda wasu ke dangana musu ɓanna abin da ba su yi ba. Walamma kanat kalimatul haqqi nuran yuhtada bihi, walima lidhalika aljili المبارك من فضل علينا, كان لزاما أن نعدي بعض ما لهم علينا من حقوق. Malam ya ce yayin da kalmar gaskiya ya zama haske ne da ake shirya da ita, ita kalmar gaskiya haske ne da za ta haskaka maka hanya, sannan kuma da abin da waɗannan jama'a masu albarka suke da shi na falala a kanmu. Sabon manzon Allah suna da falala da suka yi mana, kana lizaman, sai ya zama dole a kanmu, an nu'addiya ba'd ma lahum alaina min huquq.
Mu sauke wani sashi na abin da suke da shi akan mu na haƙoƙi. Dole ne mu sauke wani sashi, ba za mu iya kila sauke da haƙoƙin da yake kanmu nasu ba, to amma mu sauke wani ɓangare. Fa sha'anuhum laysa ka sha'ani ghairihim. Sha'anin sabon manzon Allah ba daidai yake da sha'anin wanda ba su ba. Wa ilmuhum, ilminsu, wa amaluhum, da aikin su, lam yusbaqu ilayhi, ba wanda ya riga su irin wannan. Ba wani wanda a addini da yau zai ce ya fi sabon manzon Allah ilimi. Wannan muna magana sahabbai a dunkule, amma an zo an fasa ɗaiɗaikun sahabbai, to yi ka samu tabi'i ya fi sahabi ilimi. Wannan za a iya samu. Amma muka ce a kalli karni na sahabbai a dunkule, to ba wani wanda zai ce ya fi wannan karnin ilimi. Walam yulhaqu bihi, kuma ba za a iya riskuwa da su ba. Fa bi haula'i a'azza Allahu ad-din wa azharahu. Da waɗannan ne Allah ya ɗaukaka addini, ya kuma bayyana addini. Wa nahnu wa in kunna nalhaju bi fada'ili ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace mu duk da muna yawan maimaita nalhaj, al-ilhaj shine ka yawan maimaita abu da bakinka. Yace duk da muna yawan maimaita faɗin falalar sahabban manzon Allah, illa annana la nad'i lahum al-isma, sai dai ba ma da awar cewa ma'sumai ne. Duk da muna yawan faɗin falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji ana faɗar darajar su da kimar su da falalar su, to amma ba ma da awar cewa ma'sumai ne. Me ake nufi da ma'sumai? Wanda ba sa sako. Ba ma cewa sahabban manzon Allah ba sa yin laifi. Fama ja'ala Allahu azza wa jalla al-ismata illa li anbiya'ihi wa mala'ikatihi. Ba wani wanda Allah ya sanya wa isma, ya sanya wa kariya, ya kare shi daga barin sabo, sai annabawa da mala'iku. Amma duk wani wanda yake mutum ne, in ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, to wannan zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Da haka a nan malai yana so ya gwada mana cewa mu Ahlus sunnati wal jama'a ba ma cewa sabban manzon Allah ma'sumai ne. Na'am, malai ya ce haka ne. Laqad akhta'a ba'dhum fi hayati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa ba'da wafatihi. Eh, wasu daga cikin sahabbai sun yi kuskure a lokacin manzon Allah na raye, sun yi wasu abubuwa kila ba daidai ba, da ma bayan manzon Allah ya bar duniya sun yi abubuwa na kuskure wasu. Lakinna ma tahammaluhu min al'aza, amma abin da suka ɗauka na wahala, wal qahr, da ma'ana rinjaye, a zo a rinjaye su da ƙarfi, wat tankili, da yi musu narkon azaba, fi sabilil imani billahi wa rasuli, wajen imani da Allah da manzon Allah, abin da suka ɗauka na wahala da fin ƙarfi da yi musu azaba saboda kurin sun yi imani da Allah da manzon Allah, wadda'wati ila ad-dinil qawim, saboda suna kira zuwa ga addini miƙaƙƙe, wa millati Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim, tauhidi kenan, wa ma bazaluhu min al-hijra, wa ma bazaluhu min hijrati al-ahli wal awtan, da abin da suka bayar wajen hijira, suka bar garuruwansu, suka bar iyalansu, wa jihadihim bi amwalihim, da jihadin da suka yi da dukiyoyinsu, wa anfusihim fi sabilillah, da kawunansu akan tabarkin Allah, wa zabbihim an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da suka kare manzon Allah, bi kulli ma yamlikun, da duk abin da suka mallaka, yaj'alu hadhihi al-akhta'a fi janibi hadhihi al-hasanat al-'azima wal a'mal as-salihah ka habbati ramlin fi jibalin wa qatarati ma'in fi ubabin. Yace wannan ayyuka da suka yi na kare manzon Allah, na hijira, na da'awa, na ba da duk abin da suka mallaka, yana sanya waɗannan kurakurai da suka yi, wanda muka ce eh sun yi kurakurai wasu daga cikinsu, to waɗannan kurakurai suna zama idan ka haɗa su da waɗannan kyawawan ayyuka manya-manya, sai su zama ka habbati ramlin, kamar tsakuwa ce fi jibalin, kan duwatsu. Ma'ana kamar tarin ɗan yashi ne ɗan taro, zaka gwama shi da dutse. Kaga aka ce ga manya-manyan duwatsu, sai aka ce kuma ga nan ɗan yashi ya taru ya ɗan yi tudu, ai ba za a gwama shi da wancan dutsen ba. To haka in ka ɗauki laifukan su kamar habbati ramlin ne, kamar ɗan taron yashi ne akan duwatsu. Ma'ana ayyukan su na ƙwarai su ne duwatsu. Waɗannan kurakuran da suke kamar tarin yashi ne. Da haka yanzu in ka zo gurin da yake da manya-manyan duwatsu, ga kuma yashi ya ɗan taru a can, ya taru a can, ba za ka ce kai nan gurin akwai yashi da yawa ba, sai dai ka ce akwai duwatsu da yawa. Duwatsun sun sa baka ganin yashin. Sai ce wa qatarati ma'in, kamar ruwa ne da yake ɗiga, fi ubabin, a cikin ruwa mai yawa. Ɗigon ruwa, ka zo bakin teku ka ɗan ɗebo ruwa da hannunka ko ɗan ɗigo, ai ba za ka kalle shi ka kalli wannan tekun ka haɗa su ba. To haka ayyukan sabon annabi sallallahu alaihi wasallama suke. Kuma wannan shine mizani na gaskiya.
Dukkan ɗan adam ma da wannan ake auna shi. Me yafi yawa? Yanzu nan dukkan kalle mu, muna kyautata wa junan mu zato dukkan mu a nan, amma ba wai dan ba mu da laifi ba. To amma me yasa zaton zai fi yawa? Saboda aikin alkhairin ya fi yawa. Mutumin da gan shi a masallaci, ka gan shi a makaranta gurin koyon alkur'ani da hadisi, mutumin da yake sallah yake azumi, to ko da yana laifi wannan iya mutu ba zai hana ka ce Allah ya ji gan shi ba, ba sai sa kai ba zai hana kai mai zaton zai shiga aljanna ba. Don ba wai dan bai da laifi ba, sai dan me ayyukansa na kware sun shafe waɗanda yake ganin ba na kware ba ne. Wala shakka anna amra tarihi muhimmun jiddan. Mala ya ce lamarin tarihi yana da muhimmanci sosai fi hayatil umami wa shu'ub, a rayuwar mutane, al'umam al'ummu, wa shu'ub da jama'a jama'a. Babu shakka tarihi yana da muhimmanci. Fa huwa yushakkilu imada wujudiha. Shi tarihi shine yake kamanta ginshikin samun wannan al'umma din. Da al'ummar da babu tarihi to babu ita, in babu tarihin ta babu ita. Wa yuhaddidu laha manhajaha, kuma tarihi ne ke iyakance wa al'umma hanyar da za ta bi, wa hadiraha wa mustaqbalaha, da inda za ta kai da ma mustaqbalinta inda ta dosa. Duk ta hanyar tarihi za a iya samun wannan. Wa ma min ummatin tas'a ila riyadati was-su'ududi, babu wata al'umma da take son ta zama shugaba. Ar-riyada shine jagoranci. Ba wata al'umma da take gaggawa zuwa ga jagoranci was-su'udud, su'ud shine ma'ana shugabanci. Illa wa qad wajaba alaiha ihkamu silati bainaha wa bain madiha. To dole wajibi ne sai ta kyautata alaƙar ta tsakaninta da bayanta. Ba zai yi al'umma ta rayuwa ba ta kallon bayanta. Kurin yanzu mu ce mu watsar da sabon manzon Allah, mu bata su, mu zage su, kuma mu ce muna so mu gina addinin mu da al'ummar mu, to ba zai yiwu ba. To dole sai ka hada da baya. Litastamidda minhu alquwwa, domin ta bayan ne za ta samu karɓi, wa muqawwimati bina'i hadiriha, kuma ta samu abubuwan da za ta gina gabanta da su, wastishrafi mustaqbaliha, ta kuma kalli hangen abin da ke gabanta ta hanyar kallon baya ne. In ka kalli hanyar da na ba suka bi, ka gane suka bi suka samu nasara, to kai ma ta nan ne za ka gane hanyar da za ka bi ka samu nasara. Wa ummatun mislu ummatil Islami aula min ghairiha bidhalik. Yace al'umma irin ta musulmi ita ta fi cancanta da haka, ita ta fi cancanta da komawa ta kalli tarihinta. Lima yahmiluhu tarihuha min amjadin, saboda abin da tarihinta yake ɗauke min amjadin na gwaraza, wa butulatin da ma'ana jaruntaka, wa intisaratin da cin nasara, yasghuru indahu tarihu ayyi ummatin min al-umam al-ukhra. Kowace al'umma in ka gwama ta da al'ummar musulmi, sai kaga tarihin ta bai kai na al'ummar musulmi ba. Kowace al'umma ka ɗauko, al'ummar musulmi su suke da abin faɗa, su suke da tarihi na gani na faɗa, na gani na ji, saboda abin da tarihi suke cike da gwarzantaka da jarumai da kuma cin nasara, wanda duk tarihin da ka ɗauko sai ka ga rushe ne akan tarihin addinin musulunci. Walakin fi dhilli da'fi ummatina, sai dai a irin wannan yanayi na raunin al'ummanmu, fi waqti al-hadir, a wannan lokacin da muke cike da al'ummar mu ta rauni ta musulmi, bima kasabat aidi abna'iha, saboda abin da ƴaƴan al'umma suka jawo mata. Ma'ana raunin musulmi, musulmai ne suka jawo kansu rauni da kansu. Sallallahu alaina, sai Allah ya dora mana warasatal qiradati wal khanazir, magada birrai da alhanzir. Ma'ana Allah ya dora mana Yahudawa akan mu, wa abada tagut, wanda suke masu bauta wa dagutu. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ma'ana wannan ne ya ja kurin muke ganin har ma muna jin tsoron faɗi tarihin mu. Amma in ba dan wannan ba, ba wata al'umma a duniya da za ta alfahari da tarihin ta irin al'ummar musulmi. In kana karanta tarihin musulunci, duk tarihin da zaka ɗauko baki kirin za gan shi. Shi yasa mu muke cewa kullum abin da shi suke faɗa kan sabon annabi sallallahu alaihi wasallama mafi yawancin shi ƙarya ne, domin ba tarihi mafi haske irin wannan tarihin. Kuma a ko ina kana da damar ka ɗaga ka faɗe shi. Sai malam ya kawo wani baiti na al-mutanabbi. Mutanabbi yana cewa man yahun yashul al-hawanu alaihi ma li jurhin bi mayyitin ilamu. Man yahun, duk wanda ya wulaƙanta, ya zama wulakantacce, ya wulaƙanta kanshi, yashul al-hawanu alaihi, sai wulakancin yayi mai sauƙi. Sai ga kai inda zaka je, wani inda zai je a ci mutuncin shi yana fara yana dariya bai damu ba, kai ba za ka iya zuwa ba dan shi ya riga wulaƙanta kanshi.
Sai ce mali jurhin bi mayyitin ilamu. Kamar ciwo ne a jikin matacce, yana jin zafin shi? Ciwo matacce baya jin zafin ciwon da ke jikin shi. To haka wanda ya riga ya saba da wulakanci baya gane wulakancin da ake mai. Aqulu, malam ya ce nake cewa fi dhilli hadha dha'ab, a cikin irin wannan rauni, labudda min al-auda li tarihi ummatina al-majid al-mushrik. Ba makawa mu koma tarihin al'umman mu al-majid, tarihin abin yabo, al-mushrik mai haske, mu koma gare shi. Kai yashula alaina ta'ammulu zatina, dan lura da kanmu da sanin mu suwaye mana sauƙi. Wal ibsaru min haulina, kuma mu sake duba ta gefen mu mu ga ya lamarin mu yake. Wa talammusul khuta li mustaqbalina, kuma mu nemi hanyar da za mu dan ci gaban mu. Wa hadha la yatimmu illa bi ruju'ina wa tadabburina li tarikhina sahih. Wannan kuma zai ba sai mun koma mun kalli tarihin mu ingantacce, wala shay'a ghayra sahih. Babu kuma wani abu wanda ba ingantacce ba. Ma'ana ingantacce shine tabbatacce, wanda ba ingantacce ba shirme ne. Walau am'anna an-nazara fi tarihina. Malai ce da za mu yi nutsu, mu nutsu, mu duba na tsanaki a cikin tarihin mu mu musulmai. Lawajadna anna ansa al-huqubi. Da za mu samu mafi hasken zamani. Huqub, kamar yadda na faɗa, shine jam'i ne na hikba. A hikba kuma shine zamani. Allah ce labisina fiha ahqaba. Za su zauna lokuta masu yawa a cikinta. To a nan sai ma da ya ce za mu ga mafi hasken zamuna bayadan wajen haske, hiyal huqbatu allati ashaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sabu shine zamanin da manzon Allah ya rayu a cikin shi da sabban shi. Shine zamanin da yafi kowanne haske. Zalikal jilul ladhi, waɗannan jama'a, waɗannan tsariku, wannan ƙarni, allazi hamala ala atiqihi nashra risalatul islam, wanda suka ɗauki yaɗa musulunci akan kafaɗinsu, fahum safwatu khalqillahi ba'da al-anbiya'i wal mursalin. Sahabbai su ne tatattun halittun Allah. In ce ka tace tatattu a cikin halittun Allah, to sahabbai su ne bayan annaba da manzanni. In ka cire annaba da manzanni, babu kamar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad tara tarikh al-ummati al-islamiyyah kathirun min at-tashwih wad-dass wat-tahrib. Mala ya ce to tarihin al'umman musulmi da yawa daga cikin ɓaci, at-tashwihi shine a ɓata abu, wad-dass a cusa abin da ba haka ba, wat-tahrib a canza abu. Waɗannan abubuwa guda uku sun shiga cikin tarihin al'ummar musulmi. An canza, an cusa, an juya. Bi sababil firaq allati zaharat fi hajratil islam, saboda dalilin ƙungiyoyin da suka bayyana a musulunci, a cikin musulunci. Iz tuhawilu kulli firqatin an tadha min sha'ani al-ukhra, domin kowace jama'a, kowace ƙungiya tana so ta dankwafar da wadda ba ita ba. Wa tarfa'a min sha'ani zatiha, ta daga kanta. Wa bidha hadathat sagharatun fi tarikh al-uzama'i min ummatina. Tanan sai aka samu sagharat, ƙobobi cikin tarihin manya-manya daga al'ummanmu. Domin ma'ana idan aka samu wannan ƙungiya ta zo, sai zan ba ta son sayyidina Abubakar, to za ta yi ta ƙoƙarin bata shi. Wata ƙungiya ta zo ba ta son Sayyidina Aliyu, za ta yi ta ƙoƙarin bata shi. Wata ƙungiya ta zo ba ta son Sayyidina Umar, sai wanda ya sa sai aka samu matsaloli da yawa a cikin tarihi. Fa wajadna fil ummati man ta'adda al-hadd al-shar'i fi mahabbati al-ashkhas. Yace a cikin wannan al'umma muka samu wanda ya ƙetare iyakar shari'a wajen son wasu mutane. Fa habba sahabiyyal jalil Ali ibn Abi Talib hubban afsada alaihi amrahu kullahu. Yaso sahabi Aliyu dan Abi Talib, sahabi mai girma Aliyu dan Abi Talib, san da ya bata mai dukkan lamarin shi. Ma'ana ya wuce gona ga iri. Kamar yanzu waɗanda suke cewa Sayyidina Aliyu Allah ne. Saboda tsabar ƙaunar Sayyidina Aliyu suka ce Allah ne ma. Da haka duk wani abin da ka gani Allah yana yi shine yake yi. Har ma da ya zo yana kona su da wuta suke cewa ai mu yanzu ma muka tabbatar kai Allah ne. Tun daga shi kana kona mu da wuta, dan ba mai azaba da wuta sai Allah. Kaga wannan san ne ya kai ga wuce gona da iri. Fa nasaba ilaihi ma la yuqbalu min al hawadith wal akhbar. Saboda tsananin san suka Sayyidina Ali, suka nasabta masa abin da ba a karɓa na kirkirarrun abubuwa da labaruka. Kaji ana faɗa wani labarin na ƙarya ne. Wa fil waqti zatihi. A wannan kuma lokacin hawala an yaza min sha'ani ghairi, shi mai wannan san kuma sai yake ƙoƙarin ya kaskantar da wani wanda ba Aliyu ba. Dan haka sai suka dinga zagin wasu. Wa addal akharina mu'tadina ala haqi, sai lissafa wasu cewa sun yi wa Sayyidina Aliyu ta'addanci. Zalimina lahu, sun zalunci Sayyidina Ali, wala anfusihim, sun zalunci kawunan su.
Bal zada bihi al-ghuluw fi mahabbati Ali hatta ta'addahu ila afadihi. Guluwin ya wuce wajen san Sayyidina Aliyu, har ma sun kai kan jikokin Sayyidina Aliyu. Ma'ana su ma sun yi guluwi wajen ƙaunar su. Fa za ma annahum a'immatun mansusun alaihim. Sai wannan mai son ya rai cewa ai su ne ma jagorori wanda manzon Allah ya nassanta. Wa annahum ma'sumuna, su ma'sumai ne. Mushabbihan lahum bil anbiya'i, ya ma kamanta su da annabawa. Wannan malamai na magana da wace firka kenan? Malai yana magana da Shi'a. Su ne son suka sai jina Aliyu har ya kai su ga haka. Yanzu abin ba ya wuce nan. Yanzu ma suna nasabta duk wanda ya nasabta kan shi ga Sayyidina Aliyu, shi ma sai a ɗauke shi a bashi daraja da kima ta wuce kima. Kana zaune da mutum sai ka ji an ce shi ma jikan Sayyidina Aliyu ne, shi ma jikan annabi ne. Sai gan shi ya yi rawani kato, sai gan shi ya naɗa mayafi, shi ma yanzu ya zama jikan annabi, ana bashi kumusi. Sai ya fake da nan, daga nan su ma yayin sun zama su ma jikokin annabi. Daga nan sai ya zama komai na shi ya fita daban da na mutane. Sai ga ana masa bauta-bauta ko makamancin wannan. A ƙasa malam yayi lamba yake cewa ka duba Biharul Anwar na Al-Majlisi, littafi ne na wani malami dan Shi'a, mujalladi 110 ne. Yace to ka duba juz'i na 23 zuwa juz'i na 27, zaka samu irin wannan guluwin da yawa. Wa hadha Ali radiyallahu anhu yaqul, malai ya ce ga Ali bin Abi Talib ga abin da yake faɗa. Bari ka ji abin da Sayyidina Ali yake faɗa. Yace la yuhibbuni aqwamun, wasu mutane za su so ni hatta yadkhulu an-nar fiyya, saboda suna ma za su shiga wuta. Ma'ana san zai kai su ga kafircewa Allah, san zai kai su ga bauta Sayyidina Aliyu. Wala yubghiduni qaumun, wasu mutane za su ƙi ni hatta yadkhulu an-nar fi bughdi, saboda ƙina su shiga wuta. Su ne kamar nawasib. Wannan magana da malai ya kawo a ƙasa ya ce akhrajahu Ibn Abi Asim fi Sunna. Ibn Abi Asim ya fitar da shi cikin littafin As-Sunna a raqami na 983. Wa qala al-allama Nasiruddin al-Albani isnaduhu sahihun ala sharti shaykhaini. Wala Albani ce sanadin ya inganta bisa sharadin Bukhari da Muslim. Wanzur, mai littafi ce ka duba Nahjal Balagha, littafin yan Shi'a ne. Yanzu an kama riwaya tana cikin littafin sunna, to in kai ma dan Shi'a ne ka duba littafin Nahjal Balagha. Wa manaqib al-imam Amir al-Mu'minin, da littafin a manaqib Amir al-Mu'minin Muhammad bin Sulaiman al-Kufi, juz'i na 2 shafi na 283, da kuma al-Amali, littafin Amali na At-Tusi. Tusi babban malami ne na Shi'a. Ka duba da za ga wannan magana ta Sayyidina Aliyu. Kaga kenan ashe dangane da Sayyidina Aliyu mutane biyu ne halakakku, wanda suka wuce gona da iri wajen son shi, da kuma waɗanda ma'ana suka gaza suka kuma ki bashi haƙƙi wajen abin da ya kamata su bashi. Wa qala aidan, Sayyidina Aliyu ya ƙara cewa ya haliku fi rajulani, mutane biyu za su halaka a kaina, mufridun fi hubbi, bai wuce gona da iri wajen suna, wa mufridun fi bughdi, da wanda ya wuce gona da iri wajen kina. Mala ya ce al-masdar sabiq, ma'ana wancan masdarin da ya gabata, yana nufin littafin As-Sunna na Ibn Abi Asim. Albani ya ce sanadin shi mai kyau ne. Wa hadhihi al-maza'im, mala ya ce waɗannan raye-raye da ake yi, abubuwan da ake rayawa, wa suwarul guluwi, da irin wannan sura ta wuce gona da iri, inna ma wujidat ba'da muntasafil qarni salis al-hijri ala sahih. Magana mai inganci an fara samun wannan ne bayan karni na uku, ma'ana karnin manzon Allah da sahabbai, karnin tabi'ai, karnin tabi'u tabi'ina. Bayan wuce waɗannan karni guda uku aka fara samun waɗannan abubuwa. Amma a lokacin sahabbai ba samu wannan ba, lokacin tabi'ai abin bai da yawa, lokacin tabi'u tabi'ina bai da yawa sosai. Bayan wuce waɗannan karnoni guda uku abin ya fantsama sai yayi yawa. Wa mimma yu'akkidu hadhihi al-haqiqa, mala ya ce abin da ke tabbatar da haka, annana la najri fi riwayat as-sahiha al-muta'alliqa bi tarikh wa ahwali as-sahaba ma yadullu ala wujud al-karahiyyati al-maz'umati bayna Ali wa ghayrihi min kibar as-sahaba. Mala ya ce mu ba mu samu ba cikin riwayoyi ingantattu wanda suka rataye da tarihi da bayanin ɗabi'un sahabbai, ba mu samu abin da ke nuna samuwar gaba da kiyayya wanda ake rayawa ba cewa tsakanin Sayyidina Aliyu da manyan sahabbai. Ma'ana yanzu da za karanta Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ka hada da Musnad na Imam Ahmad, ka ɗauko Sahih na Ibn Hibbana da Sahih na Ibn Khuzaima, ka ɗauko Al-Mustadrak na Imam Al-Hakim. Waɗannan littafai ko da su za karanta, Ba za ka sami irin wannan wutar gabar da ake faɗa ba cikin ruwayoyi ingantattu. A ce ga riwaya ta inganta, Sayyidina Ali yana kafirta sayyidina Abubakar, ko sayyidina Abubakar yana kafirta Sayyidina Ali, ba za ka samu ba. Haka nan ka ɗauko manya-manyan littafan tarihi. Bal wajadna ma yadullu ala azimi mahabbatihim li ba'dihim ba'da. Malai ce mun samu abin da ke nuna girman soyayya sashin suka sashi. Wasu waran mushrika, da kamanni da surori masu haske, min al-isari wal ikha, na ma'ana fifita wani, da kuma ‘yan uwantaka, wal mawadda, da soyayya, wal nushi, da nasiha, wal musaharati shay al kasir, da ma musahara, wanda ya ba wannan aure, wanda ya aure yar wannan. Abu mai yawa muka samu a tarihi na haka. Alladhi yaqta'u ma'ahu al-munsif al-bahith 'an al-haqqi bi kadhibi ma yurawwaju min abatil al-adawati wash-shana'i wat tabaghud. Abinda duk mai adalci, mai bincike, mai gaskiya zai yanke da ƙarya abin da ake yada na cewa suna gaba tsakaninsu. To malam zai kawo mana misali na irin yadda suka rayu. Wa min hadhihi suwar al-mushrika, daga cikin irin wannan sura mai haske din, al-khulafa'ur rashidun salasa. Ɗauki khalibobi guda uku shiryayyu: Abubakar as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Usman Ibn Affan. Ka ɗauki waɗannan guda uku. Yahussuna aliyan ala zawaji min Fatima. Su suke kwadaitar da Aliyu ya je ya aure na Fatima. Wa yusahimuna fi jihazihi, suka ba da gudunmawa wajen kayan auren, wa shahadati alai, da mai shaida ta gaskiya. Su waɗannan guda uku, Sayyidina Usman da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sun ba Ali bin Abi Talib gudunmawa wajen ya je ya auri na Fatima. Qala Ali radiyallahu anhu. Sayyidina Ali ya ce atani Abubakar wa Umar. Sayyidina Abubakar da Umar sun zo min. Faqala, suka ce law ataita rasulullahi. Ina ma zaka je gurin manzon Allah? Fa zakarta lahu Fatima, ka ambaci kana son Fatima a gurinsa. Wannan riwayar tana ina? Tana cikin Amali na At-Tusi, littafin Shi'a ne, da Biharin Anwar na Al-Majlisi, juz'i na 43, shafi na 93. Shi yasa idan muka yi nisa karatun na za ku gane yan Shi'a da muke tare da su ba sa karatu. Kurin jan su ake yi, karatun jarida ne. Amma da suna karatu na gaskiya ba za su yi gaba da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ba da Sayyidina Usman, kuma za su so su gaba ɗaya. Wa qala aidan, Sayyidina Ali yake cewa qala li Rasulullah, manzo Allah ya ce min in taliqil ana, manzo Allah ya ce Sayyidina Ali je ka, fa bi dir'aka, ka sai da garkuwarka, dir'in ka garkuwa, watini bi samanihi, ka kamun kuɗin, hatta uhayyi alaka wal ibnati Fatimata ma yuslihukuma, har in hada maka da kai da yata Fatima, in hada mata, in hada muku abin da zai amfani ku, zai gyara kuma nan in hada muku kayan aure. Qala Ali, sai jana Ali ce fantalaqtu, sai na tafi, wa bi'tuhu bi 400 dirhamin sudin hijriyatin, na sai da shi da dirhami 400, dirhamin baki, hijriyatin min Usman bin Affan, wanda yake ana sumata shi da dirhami na garin Hijr, Hajar, shine hijriya. Na sai wa na sayar wa dirhamin Usman bin Affan, shi ya sai dirhamin ya ba Aliyu kuɗin. Falamma qabattu darahim, ya ce da na karɓi kuɗi na minhu, daga gurin shi, wa qabada dir'a minni, shi kuma ya karɓi garkuwa din ko sulke din a guri na. Qala, sai ya ce alastu aula bid dir'i minka? Yanzu ni ban fika cancanta a riƙe wannan garkuwa batun da na biya kuɗin? Wa anta aula bid darahim minni, kai kuma yanzu ka fi cancanta ka riƙe kuɗin. Fa qultu bala, nace haka ne. Qala, sai ce fa inna dir'a hadiyatun minni ilayka. To na baka wannan dir'a din. Yace sai da Ali ga kayan ka riƙe, na baka ka je ka riƙe. Fa akhadtu dir'a wad darahim, na karɓi silke din da kuɗin, wa qabaltu ila rasulillah, na zo gurin manzon Allah, fa taratu dir'a wad darahim baina yadayhi, na zuba ga silken ga kuɗin gaban shi, wa akhbartuhu bima kana min amri Usman, na gaya masa abin da Sayyidina Usman yayi min. Fada alahu bi khairin, sai manzo Allah ya Sayyidina Usman addu'a alkhairi. Wa qabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qabdatan min ad-darahim, manzo Allah ya ɗebi ya jimka cikin wannan dirhami din. Wada abi Bakar ne kira sayyidina Abubakar, fada fa ilai, ya ce gashi sayyidina Abubakar. Wa qala, ya ce ya Ababakarin, ishtari bi hadhihi ad-darahim libnati ma yasluhu laha fi baitiha. Kai sayyidina Abubakar, ungo wannan kuɗin, je ka siyo Fadima abin da zai taimaka mata, zai mata amfani a gidanta. Kaga wannan riwaya tana nan, Sayyidina Usman shi ya biya sadakin Sayyidina Aliyu.
To kai ka ce kana son Husaini kuma kana zagin wanda ya biya sadakin da aka auri mahaifiyarsa. Wannan riwaya tana cikin Kashful Gumma, littafi ne na 'yan Shi'a, juz'i na 1 shafi na 369, da Biharul Anwar juz'i na 43 shafi na 130. Qala Anas, wala yana kawo mana wannan misalai yadda sahabbai suka rayu tsakaninsu, kuma a littafan Shi'a ma ba na sunna ba. Qala Anas radiyallahu anhu, Anas ya ce qala li annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce min in talik fad'uli. Manzo Allah ya ce kai Anas, je ka kira min Ababakarin wa Umara wa Usmana wa Aliyan wa Talhata wa Zubaira wa bi adadihim min al-ansar. Manzo Allah ya ce sayyidina Anas, je ka kira Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da Talha da Zubair da wasu daga cikin mutanen Madina. Ya faɗi wasu adadi. Qala fantalaqtu fada'awtuhum la. Sai na je sai na kirawo su. Falamma akhadhu majalisahu, da suka zauna, qala sai ce inni ushidukum anni qad zawwajtu Fatimata min Ali. Yace manzo Allah ce ina shaida muku na aurawa Sayyidina Aliyu Fatima ala 400 misqalin min fidda, akan ma'auni na azurfa 400. Kuma wanda yana gwada kenan sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Talha da Zubair da wasu daga cikin mutanen Madina su ne suka halarci ɗaurin auren Sayyidina Aliyu da Fatima. Wannan riwaya ma tana cikin Kashful Gumma da Biharul Anwar. To wannan sura ta farko kenan. Sai ma ya ce wata gaba, Ali radiyallahu anhu yuzawwij ibnatahu Umm Kulsum bint Fatima min Umar bin al-Khattab radiyallahu anhum jami'an. Ali bin Abi Talib ya aurar da yarsa Umm Kulsum, yar Fatima, wa ya aura wa Umar dan Khattabi. Ya ɗauki yarsa ta cikin saujana na Fatima ta haifa ya bai wa Umar dan Khattabi ya ce ta zama matarka. Wannan kissa tana nan cikin Furu'ul Kafi, cikin Kitabun Nikahi, babu tazwiji Ummi Kulsumin, juz'i na 5 shafi na 346. Haka nan ka sake duba Furu'ul Kafi, Kitabut Talaqi, babul mutawaffa anha zawjuha. Sannan ka sake duba Sunan na Baihaqi, as-Sunan al-Kubra, littafin sunna kenan, juz'i na 7 shafi na 63, da Musannaf na Abdurrazzaq. Kun ga da gaske shi a haɗin kai suke so kamar yadda suke faɗa, irin waɗannan ruwa ya kamata su dinga fito da shi. Kun ga da sai mu haɗe, domin in dai za ku kawo wannan ruwayoyin to mun san ba za ku zagi sayyidina Abubakar ba, ba za ku zagi Sayyidina Umar ba, ba za ku zagi Sayyidina Usman ba, ba za ku tsani sabon manzo Allah ba, dan tunda kun ce kuna son Sayyidina Aliyu ne da 'ya'yan shi, to ga abin da sabbi suke musu na alkhairi, ku kawo waɗannan ruwayoyin mana. To me yasa ba sa kawo su? Sai ma da ya ce Ali radiyallahu anhu, ga wata sura din, Sayyidina Aliyu yusammi auladahu, ya sanya wa 'ya'yan shi suna bi asma'i ikhwanihi, da sunan ‘yan uwan shi, wa ahibbatihi, da masoyan shi billahi ta'ala. Suwaye? Abi Bakar Siddiq wa Umar bin Al-Khattab wa Usman bin Affan, wa yusni alaihim radiyallahu anhum jami'an. Yana yaban su gaba ɗaya, kuma ya haifi ya sanya musu sunayen su. Qala Ali radiyallahu anhu, ga abin da Ali yake faɗa: Laqad ra'aytu ashab rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fama ara ahadan minkum yushbihuhum. Yace ban ga wani daga cikin ku ba, ku yan Shi'a ta ku da nake magana, ban ga wani daga cikin ku da yake kama da su ba. Haka sai jina Ali ya faɗa. Laqad kanu, sun kasance, yusbihuna shu'san ghuburan, suna wayar gari kansu yayi gizo yayi kura, wa qad batu sujjadan wa qiyama, sun kwana suna sallah suna tsayawa ga Allah. Yurawihuna jibahahum wa junubahum, suna kai goshinsu da gefensu, su kai su dago, shine ma'anan murawaha, su kai su dago su tashi su miƙe. Wa yaqifuna ala misli jamri min zikri ma'adihim, in ku suna tsaye kamar suna tsaye kan garwashin wuta saboda tuna lahirarsu. Ka anna baina a'yunihim rukabal mi'za, kai ka ce tsakanin idanuwansu inda suke sujjada kamar gwiwar akuya ce, min tuli sujudihim, saboda yawan sujjada da suke. Idza zakarullaha, in suka tuna Allah ko suka ambaci Allah, hamalat ayunuhum, sai idanuwansu cika da hawaye. Wa madu, su dinga kadawa, kama yamidu shajar yawmar rihil asif, kamar yadda bishiya take kadawa ana iska mai ƙarfi, haka na ga sabon manzon Allah saboda tsoron Allah. Wannan magana tana cikin Nahjul Balagha.
Wata ran zan zo muku da Nahjul Balaga, zan zo muku da Biharil Anwari, zan zo muku da wasu daga littafan Shi'a. In mun karanta sai kuma buɗe littafin sai mu nuna a gani. Cikin Nahjul Balaga kutuba ta 97, mala ya ce wa kitabu Nahjul Balaga, littafin Nahjul Balaga ƙasa nake karantawa. Wa in kunna la na'taqidu sihhata nasabihi ila Ali radiyallahu anhu. Duk da ba mu yadda cewa littafin ya inganta cewa hudubobin Sayyidina Aliyu ba ne. Kun san Nahjul Balaga ya zo akan sigar hudubobi. Shi wanda ya tara littafin yana cewa ya tara hudubobin Sayyidina Aliyu ne. To amma alal haƙiƙa magana gaskiya wasu hudubobin ba na Sayyidina Aliyu ba ne. Hada hada ne. Illa anna ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khassatan shaykhaini. A illa anna hadha min babil ilzam. Malai ya ce mu muna faɗan ne duk da ban yadda littafin hudubobin Sayyidina Ali ba ne, amma muna kaba hujja da shine babil ilzami li shi'a min kutubihim. Dan mi wai shi'a ilzami, ma'ana mu lazimta musu abin da muke so su karɓa na gaskiya daga littattafansu. Shi yasa kullum muke faɗan shi. Amma kutubu ahli sunna, amma littafan ahli sunna fa hiya mali'atun min zikri sana'i ali sana min zikri sana'i aliyin sana aliyin ala ashabi rasulullah, haka ya kamata ya zama. Tabarkon aliyin min zikri sana'i aliyin ala ashabi rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana littafan sunna cike yake da ambatan yaban da Sayyidina Ali ya sabban manzon Allah, khassatan shaykhaini, musamman Abubakar da Umar. Ma'ana muka koma da zaman sunna suna nan da yawa yaban da Sayyidina Ali wa Abubakar da Umar. To amma muna koma na Shi'a ne dan mu musu ilzami. Sai mana yake cewa wanzur misalan ala zalika ma zakarahu an Abi Bakar wa Umar fi tarjamatihima. Ka duba abin da aka ambata kan sayyidina Abubakar da Umar cikin tarjama, suka duba misalai na irin yadda Sayyidina Ali ya yabe su. Mu koma cikin matani. Mala ya ce wali aliyin min alwaladi. Aliyu yana da ‘ya'ya, yana da Abubakar wa Umaru wa Usmanu wa Abubakar wa Usmanu qutilu ma al-Husaini fi tafi. Yana da ‘ya'ya Abubakar da Usman da Umar. Abubakar da Usman din an kashe su tare da Husaini fi tafi. Tafi nan suka ce nahiyatun fil Kufa, wani guri ne a Kufa. A wasu suka ce a'a, duk gurin da ya tudu ya daga a ɓangaren Iraki ana kiran shi Taf. To abin da yake so ya faɗa, da Usman da Abubakar a ƴaƴan Ali bin Abi Talib an kashe su da Husaini a Karbala. Wa Umaru min al-mu'ammarina, shi kuma Umar din min al-mu'ammarina, haka ya kamata ya zama min al-mu'ammarina, yana cikin waɗanda aka raya. Mu'ammarina su ne wanda Allah ya raya su suka yi shekaru kamar 100 ko fiye da haka. Kun ga waɗannan ƴaƴan Sayyidina Aliyu an kashe su tare da Husaini a Karbala, amma me yasa shi a ba su ambatan su? Kamata in sun fito suna ya muzahara Ashura, in suka rubuta Hussein sai su rubuta Hassan, sai su rubuta Ummu Kulsum, sai su rubuta Zainab, sai su rubuta Abubakar, sai su rubuta Umar, sai su rubuta Usman, duk su sa Abubakar ibn Ali, Umar ibn Ali, Usman ibn Ali, sai ku kewaya sai mutane su dinga gani. Wanda bai sani bai ce to ya na ga Abubakar da Umar, ku ce ƴaƴan Aliyu ne. To kun ga daga nan mai hankali zai ce to ai ku kuma kuna zagin Abubakar da Umar, shi kuma ya sanya ƴaƴan sunan makiyan shi. Kun san yanzu duk wani dan Shi'a da ya bunƙasa ya yadda shi an ci yake, in sunan shi Umar canza suna yake, in sunan shi Abubakar canzawa yake. To kuma gashi kuma ku Sayyidina Ali yana da Abubakar, yana da Umar, yana da Usman. To kun ga kenan an yi tufka da warwara kenan. Mala ya ce wa inni kama zakartu fi awwalil kitab, kamar yadda na ambata a farkon littafi, kuntu uqaddimu rijlan wa uakhiru ukhra, ina gabatar da kaba ɗaya in janyo ta, in sa ta dama in janyo ta hagu, hatta ra'aitu anna min al maslahata an aktuba fi hadha al mawdu. Mala ya ce har sai da na gani maslaha ce in yi rubutu akan wannan mawdu'in, bima yassara Allah ta'ala li, da abin da Allah ya sauwake min, wa zalika ba'da istisharati man asiku bihi min ahli al ilmi, bayan na yi shawara da wanda na yadda da shi cikin malamai. Fama kana min haqqin fa min Allah ta'ala, abin da ya zama na gaskiya to daga Allah ne. Wa ma kana ghaira zalik, abin da ba haka ba, fa min nafsi, to daga gare ni ne, wa shaytani, da shaytan. Wa sa'atanawalu fi hadha al-bahth fataratan zamaniyatan min ahammi al-fatarati fi tarikhina at-tawil. Yace cikin wannan bahasi zan ma'ana yi magana akan wani lokaci daga cikin mafi mahimmancin lokaci a tarihi na musulunci, wa hiya ma baina wafatin rasul, shine tsakanin wafatin manzon Allah ila sanati 61 min al-hijrati an-nabawiyyah al-mubaraka, Zuwa shekara ta 61 daga hijira annabi. Wa qad qassamtu alkitaba ila muqaddimatin wa salasati abwab. Na kasa littafin zuwa muqaddima da babi uku. Amma almuqaddima fa zakartu fiha salasata maqasid muhimma. Muqaddima na faɗa abubuwa guda uku muhimmai. Sune al-maqsid al-awwal, kayfiyatu qira'ati at-tarikh, ya za karanta tarihi. Abu na biyu, al-maqsad sani, liman naqra fi tarikh, gawa ko dan me muke karanta tarihi. Al-maqsad salis, abu na uku, wasailul ikhbariyyin fi tashwih at-tarikh, hanyar da masu nakalto labari suka bi wajen bata tarihi. Wa amma al-bab al-awwal, babi na farko, fasarattu fihi al-ahdath at-tarikhiyya. Malai ce na kawo abubuwan da suka faru na tarihi min wafatin nabi ila sanati 61 min al-hijra an-nabawiyya, tun daga wafatin manzo Allah zuwa shekara ta 61. Wa qad zakartu al-ahdath al-muhimma fi hadhihi al-fatrati al-muhimma. Na ba da abubuwa muhimmai a wannan lokaci muhimmi bil asanid sahiha, da sanadi ingantacce, qadar al-mustata, daidai gwargwado. Ma'ana ya tsaya kan abin da ya inganta. Ma'a tambihi ala ba'd al-qisas al-muzawwarati wal abatil. Sannan yana mana tambihin kissa na ƙarya da wanda ba su inganta ba. Amma babu sani, babi na biyu, fatanawaltu fihi mawdu'a adalati sahaba. Yayi magana kan adalar sahabbai, cewa sahabbai adalai ne. Mustadillan bil kitabi was sunnah ma zikri ahammi shubuhat, tare da ambatan mafi girman shubuhi allati usirat hawlahum, wanda aka tayar kan sahabbai, wa bayanin haqqi fiya, da bayanin gaskiya akai. Amma babu salis, babi na uku, fatanawaltu fihi qadiyatul khilafa. Ne magana ka abin da ya shafi khalifanci. Fa zakartu adillata shi'a bit tafsil, ya ka dalilan shi'a ala aulawiyyati Ali bin Abi Talib, cewa bisa cancantar Ali bin Abi Talib bil khilafa min Abi Bakar wa Umar wa Usman, cewa ya fi cancanta akan Abubakar da Umar da Usman. Wa naqashtuha niqashan ilmiyan daqiqan. Malai ce na tattauna wannan dalilai na su tattauna ta ilimi, tattaunawa mai zurfi, kad la tajidu fi ghairi hadha alkitab. Ba lalle ka same ta a cikin wani littafi wanda ba wannan ba. Wala aqulu hadha min babil ijab. Ba ina faɗa ba ne dan ji da kai, bal min babi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hadha wa as'alu Allah al-aliy al-qadir an yaj'ala hadha al-amala khalisan liwajhihi al-karim. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda na faɗa, muqaddima mun karance ta gaba ɗaya. Amma mun zo karatu na gaba za mu dinga yi da kaɗan kaɗan. Ita mun so mu karance ta gaba ɗaya tun da gabatarwa ce. To abin da muka karanta na daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka fara na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.